Masha Allah, I am always amazed by this Sheikh's Da'wah's work. This Malaysian Sheikh always lead Da'wah in clubs found in Jakarta. The woman you see in this picture accepted Islam today. Subhanallah. Her body was out of her body with a tattoo. Allah guide who He pleases. So today she came to Islam with the will of Allah. She wear the hijab and cry with regret. May Allah make her firm in Islam. Amen.
Da'awar wani shehin malami kenan wanda ya saba zagayawa gidajen karuwai da kuma kulob-kulob da kuma mashaya, inda yake gabatar da da'awarsa a ƙasar Malaysia. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, wannan ɗaya daga cikin ire-iren matan da ke yawon tazubar a kulob-kulob ne, inda ya yi mata da'awa tare da tayin shiga addinin Musulunci ba tare da ɓata lokaci ba ta anshi addinin Musulunci. Kamar yadda kuke gani a baya dai, matar dai ta zagaye jikinta gaba ɗaya da tatu, inda ta ɓula harshenta ta kuma sauya launin idanunta tare da canza halittarta, ta kuma ɓuɓɓula kunnenta irin na riƙaƙƙun karuwai. A yanzu dai maganar da ake yi, ta anshi addinin Musulunci, inda take yin kuka cike da dana sani, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. A nan dai muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa malamanmu su daina hayaniyar addini da kafirta juna a Najeriya, su shiga da'awa ka'in da na'in kamar yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da ita. Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu ya zaunar da mu lafiya, amin summa amin.